Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 27 ga watan biyu na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaranmu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa an tafka ƙazamin faɗa tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga na jihar Zamfara. An yi asarar rayuka da dama. Ade Aleru, riƙaƙƙen ɗan bindiga, ya kashe shugabannin 'yan bindiga guda biyar tare da mutum 48. Sai dai yanzu haka tawagar 'yan bindigan sun haɗa kai suna farautar Ade Aleru don kashe shi. Haka zalika 'yan bindigan sun gwabza mummunan faɗa ne a tsakaninsu. Faɗan dai ya biyo bayan rashin jituwa da aka samu ne a tsakanin 'yan bindigan guda biyu. Sai dai masana da dama sun bayyana cewa Ade Aleru ya kashe manyan shugabannin 'yan bindigan guda biyar da kuma magoya bayan su har guda 48. Wannan dai ana faɗin cewa nasara ne da ake samu daga Allah Subhanahu wa ta'ala yayin da addu'o'in al'umma ke kama su nan take. Masana da dama sun bayyana cewa yayin da ake shan matsi a Najeriya, wata zanga-zanga ta ɓarke a jihar Legas jiya. Masu zanga-zanga sun fito ne a jiya Litinin don nuna damuwa kan yanayin da ake ciki. Wannan na zuwa ne duk da gargaɗin da hukumomin jami'an tsaro suka gudanar a jihar Legas ɗin. Masana dama sun fito sun bayyana cewa an cika tituna da lunguna da saƙo na jihar Legas ɗin. Ana gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwar da ake fuskanta a cikin Najeriya, inda suke nuna halin da suke ciki tare da kiran gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki nan take, inda suka bayyana cewa yunwa zai kashe su tare da rasa abubuwan yi a faɗin Najeriya. Ƙungiyar NLC ta gamu da cikas kan zanga-zangar da ta shirya gudanarwa a faɗin Najeriya. Wasu ƙungiyoyi guda 65 sun sanar da fasa shiga cikin zanga-zangar da ƙungiyar ta shirya. Ƙungiyoyin sun kawo ƙwararren dalilinsu, inda suka bayyana cewa akwai dalilan da ya sa ba su shiga cikin zanga-zangar da ƙungiyar NLC ta shirya gudanarwa a faɗin Najeriya ba. Haka zalika sun bayyana cewa ba za su bi su ba dan ganin cewa sun kiyaye wasu abubuwan da su faru. Sai dai daga bisanin ƙungiyar NLC ɗin ta bayyana cewa babu gudu ba ja da baya wajen ganin cewa ta gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya kan wahalhalun da ake ciki a faɗin ƙasar. Haka zalika ta ƙara da cewa dole ne ta fito ta nuna wa idon duniya 'yan Najeriya suna cikin wani hali, ganin cewa gwamnatin tarayya ta gaza kawo sauƙi a mutanen Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta yi gargaɗi ga jami'an SSO da aka ɗauka a ɓangaren ilimin jihar. Jami'an dai an ɗauke su ne musamman don kula da ingancin ilimi a jihar baki ɗaya. Gwamnatin ta ce duk wanda aka samu da nakasu a ɓangarensa zai iya rasa alawus ɗinsa da kuma barin aiki da kuma hukunci a gaban kotu. Haka zalika gwamnan jihar Kano ya ja kunnen al'umma da kada su yi wasa da muƙaman da aka ba su, inda ya bayyana cewa haƙƙin al'umma ne a kansu su tabbatar da cewa ranar gobe kiyama Allah zai tambaye su akan haƙƙin da aka ba su. Ya ƙara da cewa su san cewa fa dukkan abin da muƙamin da aka ba suka rungumi ƙaddara, suka ɗauki alƙur'ani suka rantse a gaban al'umma, abin tambaya ne a gaban Allah ranar gobe alƙiyama. Alamu sun nuna majalisar dokokin jihar Zamfara ta rabe gida biyu kan shugabanci. A makon jiya ne mambobi 18 suka dakatar da Bilyaminu Maroƙi daga matsayin kakakin majalisar, amma a jiya Litinin 'yan majalisa bakwai ƙarƙashin Maroƙi suka dakatar da mambobi 16, inda aka bayyana cewa an dakatar da 'yan majalisar 16 ne da suka yi ƙoƙarin tsige kakakin majalisar jihar Zamfaran. NLC ta ce ta gano wani shiri da ake yi na kai wa mambobinta hari idan suka fara zanga-zanga. Ƙungiyar ƙwadagon ta ce idan har hakan ta faru to za ta rufe Najeriya baki ɗaya. Shugaban NLC ɗin ya ce babu abin da zai hana su gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya, inda suka bayyana cewa dole ne su nuna adawar da suke yi tsantsa da irin halin da 'yan Najeriya ke ciki a faɗin Najeriya. Haka zalika ƙungiyar fararen hula sun gaji Haka zalika ƙungiyar fararen hula sun gaji da haƙuri kan tsadar rayuwar da ake ciki a Najeriya. Mambobin SSO sun fito zanga-zanga.
A manyan biranen jihar Edo da Osun. Ɗan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar NNPP na cikin masu zanga-zangar da aka gudanar a jiya Litinin. Haka zalika suna kira gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta kawo musu sauƙi ganin cewa abun bai ƙara faruwa ba. 'Yan kasuwar magani ta Kano sun fara kwashe kayansu don komawa Kano Economic City. An samu wasu ɓata gari da suka yi yunƙurin fasa shagunan 'yan kasuwar don satar kaya, sai dai 'yan sanda sun daƙile harin, inda kuma suka kama mutum uku daga cikin ɓata garin, inda ake zargin ɓata garin da yunƙurin fasa shagunan al'umma domin kashe musu kayan cikin shagunan. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da kwamishinan hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC a Aso Villa, inda aka bayyana cewa jiya shugaban ƙasar Najeriya ya rantsar da ita, sai dai ministan gobara ya kama ba ta samu halartar taron ba tare da wasu ministoci guda biyu, inda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙari ya ganin cewa an kawo ci gaba mai ɗorewa a faɗin Najeriya. Zanga-zangar 'yan gudun hijira ta fusata gwamnan jihar Borno, Gwamna Zulum ya nuna takaicinsa kan yadda ba su yaba ba da irin ƙoƙarin da yake musu, ya bayyana halinsu a matsayin irin na masu butulci. Gwamna Zulum dai ya fito ya nuna adawarsa da zanga-zangar da masu gudun hijiran suka gudanar, inda ya bayyana cewa ya kira su da masu butulci, ya ce duk irin ƙoƙarin da yake yi ganin kansu, ganin cewa ya faranta musu rai, amma su fito su gudanar da zanga-zanga don nuna kunyata sa a idon duniya. Mummunar gobara ta tashi a kasuwar 'yan katako da ke jihar Kano. Shaguna da dama sun babbake yayin da aka yi asarar dukiya mai yawa. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta yi ƙarin haske kan tashin gobarar, inda aka bayyana cewa an yi asarar dukiyoyi masu ɗimbin yawa a gobarar. Sai dai masana dama sun bayyana cewa ya kamata a kawo tsaiko da kuma gyara a cikin kasuwar, yadda lunguna da saƙo za a samu damar shiga wajen kashe gobara. Matafiya 16 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Kogi sun saki iskar 'yanci. Sojoji da 'yan sanda ne suka kai ɗauki bayan 'yan bindiga sun kwashi mutanen daga motoci a makon da ya gabata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kogi ya roƙi mutane su ci gaba da ba su haɗin kai ganin cewa an ci gaba da daƙile hare-haren 'yan bindiga a faɗin jihar Kogin da ma Najeriya baki ɗaya. 'Yan majalisa sun fara aiki akan ƙudurin tsarin mulkin da ake amfani da shi bayan dawowar farar hula. Wataƙila jihohi su samu ƙarin iko da kuɗi, kuma akwai yiwuwar a samar da 'yan sanda a ƙarƙashinsu kafin zaɓen shekara ta 2027. Akwai yiwuwar majalisa ta ƙirƙiro magajin gari a Abuja, inda yanzu ake amfani da minista. Da mutane da dama sun bayyana cewa a ƙoƙarin 'yan majalisar da suke ganin cewa an kawo magajin gari a faɗin Abujan zai kawo ci gaba a faɗin Najeriya mai ɗaurewa. Sojan sama na Amurka ya nuna adawa da kisan da Isra'ila take yi wa Falasɗinawa. Sojan dai ya yanke shawarar barin duniya domin nuna tsabar adawarsa ga kisan da ake yi wa Yahudawa da kisan da ake yi wa Falasɗinawa a Gaza. Sojan ya cinna wa kansa wuta a gaban ofishin jakadancin Isra'ila da ke ƙasar Amurka. Haka zalika ya bar wasiƙa mai matuƙar ratsa zuciya al'umma.